Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina kira ga jama'a Gwaranyo, matasan Gwaranyo, da za mu hito zanga-zanga kamar yadda uwar ƙungiya ta ƙasa ta hore mu domin mu bayyana kokenmu ga gwamnatin jihar Sokoto, gwamnatin ƙaramar hukumar mulki ta Gwaranyo da kuma gwamnatin tarayya. Wallahi jama'a suna cikin yunwa. Wallahi jama'a suna cikin maci da matsaci. Wallahi hankalinmu ba kwance yake ba. Wallahi mafi yawan ƙauyukan da a ƙasar Gwaranyo, Gada, Isa, Sabon Birni, Raɓa, wallahi ba mu kwana. Da a ce da dare ne, da za ka rinƙa jin halbin wagila da bindigogi irin waɗanga da ake na toka. Idan akwai zaman lahiya ba mu taɓa sanin haka ba. Muna kira gwamnati da shugabanninmu na siyasa su wa Allah da Annabi su taimake mu, su kawo mana zaman lafiya. Wallahi ba abin da za a samu na ci gaba ga ƙasa muddin babu zaman lafiya. Su kansu shugabanni za su samu damar cika alƙawuran da sun kawa jama'a da sun ka zaɓe su idan akwai zaman lafiya. Muddin babu zaman lafiya, ba yadda za a yi shugabanni su gudanar da abin da sun kawa jama'a alƙawari. Mu mun hito ko kuma za mu hito zanga-zanga ne domin mu faɗi ra'ayinmu, mu kai kokenmu ga gwamnatin jiha, gwamnatin ƙaramar hukumar mulki da gwamnatin tarayya da waɗanda abin ya shafa. Ba wai za mu hito ne zanga-zanga mu kama ɓata kayan gwamnati ba ko kuma mu ci ma wani mutunci. Mu ba shi ya dame mu ba. Abin da muke buƙata, kowa shi ji daɗin gwamnati. Mu koma muna yabon gwamnati, muna yabon shugabanninmu. In sun ka zo muna farin ciki da su. Amma na rantse da Allah, idan na ga yau wani sanata ne, ɗan majalisa ne, ciyaman ne, abin naka dubi ga wani mugu mugun burgu nan ya taho, ɓarawon local government ko ɓarawon jiha wanda ya ci amana al'umma tai, shina kuri. Ku dube su, sun ci sun ƙoshi, sun yi dumul dumul, tufafi kyakkyawa, manya-manyan motoci. Ɗiyansu na ƙasashen waje, ‘yan primary ne, ɗiyansu suna private schools, primary school, private primary school. ‘Yan secondary school ne, private primary school. Saboda mi? Saboda they have quality education, well qualified teachers. Amma primary na gwamnati, secondary school na gwamnati, an bar su ko kujeri babu, sun cage, babu ƙofofi. Wallahi mafi yawan makarantun ne a nan Gwaranyo Local Government, Isa, Sabon Birni, Gada, Wurno, Raɓa, wallahi jakai ke kashi a ciki. Yanzu hakan ga da a ce za a so sai a nuna azuzuwan da tutu ɗaya a ciki. Yara sai su koma ƙarƙashin ice. Shin haka an kai mana alƙawari? 'Yan Najeriya, ku tuna fa tun sadda an ka kafa demokuraɗiyya ta farko 1962. Aka yi mana alƙawalin za a ba mu ruwan sha na ƙwarai, za a yi mana hanyoyi na ƙwarai, za a ba mu kiwon lafiya na ƙwarai, za a taimaka ma al'umma waɗanda an manoma da takin zamani da kayan aiki na zamani irin su tractors da sauransu. Amma har yanzu hatta da wutar lantarki nan Gwaranyo mun yi shekara 10 sha wani abu ba mu santa ba, ba mu ganta ba. Shin yaya za mu ce muna ƙaunar shugabanni? Yaya za a yi a zamna a yi shiru? Kuma bayan Constitution na Najeriya after suspension amendment of 1999 ya ba mu dama, ya ba mu iko da mu hito mu yaɗa kokenmu ga duniya, ga shugabanninmu su jiya. Mu mun hito ne domin mu yi zanga-zanga ta lumana, ta kwanciyar hankali. Ba mun hito wajen tashin hankali ba. Mahi yawan waɗanda a wurin ga duk masu iyali ne, ma'aikata, 'yan boko, masu ilimin addini. Ya za a bar mu haka nan? Wasu 'yan ƙalilan daga cikin Najeriya, waɗanda mun ka zaɓa can suna cikin wahala, sun kwashe dukiyar al'umma, sun maishe ta ga kansu kawai. Don haka ba za mu taɓa yadda ba. Muna kira ga hukuma, muna kira kuma ga jami'an tsaro da su wa Allah a bisa ga alƙawalin da sun kai, za su shiga aikin jami'in tsaro Domin su taimaka ma ƙasa, su taimaka ma al'umma, su kare rayuwarmu daga halaka, su kare dukiyarmu daga halaka, su kawo mana zaman lafiya, sannan su kare ƙasa daga duk wata ƙasa wadda ta zo za ta mamaye ta. Da su sa tsaye saboda Allah, su ba mu kariya domin su tabbatar da cewa mu masu faɗin ra'ayinmu ne, ba 'yan ta'adda ba, ba marasa tarbiyya ba. Wassalatu ala salatul muslimin walhamdulillahi rabbil alamin.